Ku da aiki.
Yawa sannu. Saboda yarinya da kyau haka? Ka amma gaskiya ni ina son yarinyar nan fa. Gaskiya ina son wannan yarinya.
A to ka bi ta ka gaya mata mana, kai ne za ka iya soyayya da wannan har ƙauyen?
A ba to menene a ciki? Kalli ta fa ta haɗu.
To ka bi ta ka gaya mata.
Wannan ta shiga birni ba za ka gane ta ba. Ka san me za a yi?
Eh,
Jika da wannan. Ka ɗauki wannan ɗin, ni bari in tafi da wannan, za mu haɗu. Bari in bi ta kar ta yi nisa.
to shikenan.
Zan zo in same ka a kam yanzu.
Shikenan, shikenan bi ta.
Kika zo kika so na muna hira da ke. Amma akwai wani alfarma da nake nema guda ɗaya.
Alfarman me kenan?
Yaushe za ki kawo min ziyara?
A'a, Bello, gurin da mata ba sa zuwa?
Wa ya gaya miki mata ba za zuwa? Eh? Ai mata a kika je wurin za ki ga da mata ma kowa wannan na shigowa suna fita camp ɗin ma ai da mata muka taho mu ma ai. Ba wani abu ne kurin zo nake ki je ki dan sassaba da wasu abokanai na, akwai wasu ƴan mata haka abokanai na ne. Ina so duk ki san safari su waye duk ku saba da su. Ko?
To shi kenan.
Yawwa. Ni ma idan kika zo wuri na ni ma zan tashi wata rana kamar in kika zo wuri na gobe ni ma jibi ko gata za mu je in gaishe da su abbanki.
To shi kenan. Zan je in gaya ma Gwaggo.
Okay.
Idan ta banni shi kenan.
To ba wani abu ba ne wannan ai. Ai ta na san za ta ma baki ai eh. Ki su manyan mata. Bilkisu kin cika alƙawari sosai. Kin cika alƙawari.
Ina yini Balki?
Na gajiya.
Ba gajiya. Lalle Balki lafiya ƙalau.
Ya aiki?
Lalle Balki kin cika alƙawari sosai. Bara in je in samo muku lemo.
Ki sake da ke ki zauna. Eh? Auren ki fa nake so na yi Bilki.
Za ka sa ni a makaranta?
Sosai kuwa, me zai hana? Makaranta? Zan sake a makaranta mana, ni ina ma ina da kuɗi. Kafin ma mu bar wannan garin naku, ai sai in aure ki kurin sai in tafi da ke. Eh? Bilkisu mai gadon zinari. A ɗan matso daga nan mana. Matso mana Bilki. Eh, ni ai mijinki ne. Eh, daga yanzu ma ki dinga ce mai gida kawai.
Da kanku kuke yin girki?
Wallahi da kan muke girki har da shara ma da wanke wanke. Duk mu muke yin abinmu da wanki. Bilkisu 'yan mata kenan. Bilkisu kenan. Ki zo ki ɗan zauna da Allah mu yi hira mana. Eh? Ba kya jin zafi ne? Ki ɗan cire waɗannan kayan mana. Ni kaina wallahi zafi nake ji. Zafi nake ji sosai. Ki cire mayafi. Ki ɗan zauna da kaya a jikin.
Wai kai waye kai? Ko a tuno ka?
Shi ya san ko ni wane.
Kai! Idan wani abu kake so, ka gaya mana abin da kake so kawai. Mu baka, ka kama hanya kai tafiya ka saboda akwai abubuwan da ke gaban mu.
A halin yanzu.
Yanzu me kake so a wajena?
So nake ka wulaƙanta. So nake ka wulaƙanta kamar yadda ka wulaƙanta mahaifiyata a baya.
Kai kake, kai ba ɗana ba ne, kai ba jinina ba ne, ban san ka ba.
Ka manta Bilki a Fulani?
Wacce lokacin da ta je NYSC ya Adama ka haɗu da ita, ka musguna mata, ka ɓata mata rayuwarta.
Ba ruwanmu da wata wace ce Fulani ne na ne ko ba ne, ka zo mu baka abin da za mu baka kawai, ka je ya ishe ka rayuwarka na duniya, ka ci kawai ka shi kenan. Ka ƙyale mu da Allah, muna kan maganan kujerar mun kana saka mana fajale. Abin da muke nema da kai, ka saka mana yaran mu su zo mu ci gaba da harkokin mu. Sha'anin siyasa ne a gaban mu.
Ni ma ina da yara da larurori, sun san kuma duk inda nake, kuma sun san duk abin da kuke kulla a kan ku. Da abin da za ku bani ba ku da shi. Abin da nake da shi ya ishe ni har zuwa ƙarshen rayuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya ganki a nan zaune?
Haba, Mahmud, dan hankali na a tashe. Jiya da Daddy ya fita da kai ban ganka ba. Eh, tun na damu shi yasa na wuni gadi a ɗakin nan ina so in ganka.
Kin san tun jiya muka fita da su Abba. Ni a can na ba su. Daga nan sai na biya wani wuri. Lokacin kuma da zan dawo gida, ke riga kin yi bacci. Don lokacin gari ya yi sosai. Yau kuma da sassafe na shirya na fita. Lokacin kuma baki tashi bacci ba.
Har ina kuka je ne?
Wurin na da nisa sosai.
Mahmud, Daddy ya ma magana ta kuwa? Zumunci na da daɗi. Ba zan taɓa iya cewa ba na so ba. Ni dai fata na Allah ya ba mu zaman lafiya.
Bilkisu, kina da hankali, kina da ladabi da biyayya. Amma ko ni ba zan so a ce an yi miki auren dole ba. Don ko ba komai ai iyayenki ne.
Ganina da kai na farko Mahmud, na kamu da son ka. Mahmud, ina son ka sosai. Zuciyata ta kamu da son ka. Na ɗau alƙawarin ba zan taɓa cutar da kai ba har ƙarshen rayuwata.
Zo, taso ki mini uzuri, ai haka ne, ƙauna ki mun uzuri cikin nazari.
Taso ka mini uzuri, ai haka ne, ƙauna ka mini uzuri cikin nazari.
Mai tunani, mai aji yakan yi so da gaske. Ragamarki na riƙe a zuciya so babu sake. Ni tunani nake da gaske a zuciyata ba za na sake. Ke ce nake so san babu sake.
Taso ka mini uzuri, ai haka ne, ƙauna ka mini uzuri cikin nazari. Cikin mafarki, kalmar ka sai ta yi kyaure. Ko da da gaske, lamuran ka ne za na jure. Kai ne tunani mai sa duhun Shin cikin su wata kalma ta fi sauri, rashin abin so ko ƙaunar da babu tsari, ko jinkirin so daga ƙarshe a ce ba a san ka gaba ɗaya.
So ta so ki mini uzuri, ai haka ne, ƙauna ki mun uzuri cikin nazari. Yau kin ci gari kin samu amsa ta gaske, kin samu zuciya kuma duhu sai ta yi haske. Yau bakin ciki har ma da kunci tuni kika wanke. Ni na amince na san ki, yau misalin ki ne a gaba.
So, ta so ka mini uzuri, ai haka ne, ƙauna ka mini uzuri cikin nazari.
So ta so ki mini uzuri, ai haka ne, ƙauna ki mun uzuri cikin nazari.
So, ta so ka mini uzuri, ai haka ne, ƙauna ka mini uzuri cikin nazari.
A'a, haba, in lokacin ne zaki san komai. Wallahi zan gaya miki.
Salamu alaikum.
Ina zuwa, zan kira ki. Me haka? Bilkisu, ai sai ki karya ni. Menene yake damun ki?
Mummy, duk ba daɗi ba ne. Ina zaman zama na ɗauko ɗan uwan shi ya kashi cikin gidan nan.
To ni da abin da zan gaya miki, ki nuna kawaici da kunya a kan shi. Ki zama mace. Kar ki nuna kin fi son shi a rayuwarki. Kin dai ji abin da na gaya miki.
Mummy, shi ma fa wallahi yana so na. Kuma kin ga shi baya sa abin dole ne, dan ya ce in zo da safe nan wallahi yana inda ya shirya ya bar gidan.
Rashin kunya.
To Mummy, yaushe za mu ƙara magana da daji? Hmm?
Kyau dai bari ya dawo gidan. Ko dare ya dawo sai mu yi magana. Sai iya rashin kunya.